To, 'yan Arewa, ga irin ta nan.
Abu na ƙarshe, shawara ta gare ku ita ce ku nutsu don Allah. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su fito zanga-zanga ne, kar ku yi wannan. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su ɗauki doka a hannunsu ne, kar ku yi wannan. Of course idan aka yi za ku ɗan samu sauƙi, amma wahalar da za ta biyo baya ta fi tsanani. Idan aka fita aka faffasa shago, waɗanda suka ɗiba za su ci, amma dukkan gari kuma fa zai zama cikin bala'i. Kar ku jawo wannan. Zanga-zanga ba ta halatta ba saboda bala'i. Idan bala'i ya yawa za a koma ga Allah ne. Idan wani ne da laifi, Allah zai tunkuɗo shi, sai Allah ya sa ku kuma ku zauna lafiya. Amma in kuka ce za ku iya da kanku, za ku je ku yi fito na fito, sai Allah ya ce to ku je ku yi in gani ko za ku iya. Za ku iya da masu bindiga? Ba za ku iya ba. To haka shawara ta ta ƙarshe ita ce, da yawa daga cikin mutane suna cewa ana jin tsoron kar talakawa su yi fushi su fito. Don Allah kar ku yi fushi, don Allah kar ku yi fushi, ku yi haƙuri. Wali rabbika fasbir. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka kama na.